Wannan bawan Allah yake. Saboda tsananin son karatun shi da son a yi karatu, 1962, jama'a, 1962, ainihin juyin mulki na Nkrumah ya sa curfew 6 to 6, haka ake bacci. Muna tsohon fadama, amma wallahi, wallahi, tsohon ga inda yake da ni inda nake, gidan shi kakan namu, ɗakinsa da ya bari, ɗaki na kenan, sai ya taso wurin ƙarfe 3:30, ga polisai na yawo, ya zo ya buga min takwaro, Yahaya, Yahaya, tashi mu je kai karatu. Wallahi, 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 polisai na kewaya, an ga mutum an kama shi, amma da yake na Allah ne, komi shi na Allah ne, ya su kare su gaishe, su gaida shi, doki littafi na, shi kenan bi bayan shi, mu je sai mun yi karatu, in mun gama karatu, mu yi sallah da shi, in mun sallah sannan kariya ya koma ya je gari, in ya je gari saboda ni wallahi ya komo kuma gida da azafar mu yi karatu. Ya komo karatu. Allah ya ji kan malam ɗan Kano. Ya taba zuwa gida ni da malam yana gwada min karatu sarf. Yanda abin ke tafiya, da ya je gida, ya ce wallahi yaron nan yayan nan maƙaryaci ne. Ya ce malam na jan wani karatu shi yana na'am, na ce ni ban san abin da ake yi ba. Yana na'am, na'am. Amma daga baya da ya ga wasu mamakai, ya ce wallahi, wallahi, ya ce malamin ga, ma'ana babanmu ga, Allah ya saka mai da alheri. Ya ce ba a iya shi a duniya. Shi karatu da ke gwada ma yaro kake nan. Kansa ne to, kansa ne. Ahmad Tijani ya sa hannuna gwada ma yaron karatu. Yaron yanzu shi ma yana tafsiri. Jama'a, yana wannan tsoho, jama'a, abin wasa ne. Wannan abin ne aka gani ba shi ke so ba. Na ifci 1973 aka ba shi na ifci, ya ce bai buƙatar na ifci. Almajirai da ke ba karatu sun ishe shi. Da ana ce aikinsa kenan, aka matsa mai, aka matsa mai, ya karɓi 1973, bai ce yana so ba. An ba shi ne yana gudu. Walillahi alhamd. Da kai lokacin da aka ce an naɗa shi ya zama shine limamin ƙasa, ya ce yanzu an ƙare da ni. Batun karatu dai malam ya mutu gaba da karantarwa.
Ni ya New Town
Ya jama'a, malam mai kuɗi ne. A wani aiki yake yi? Ku je gidan shi. Ko tukane da ake girkawa, ko gwamnati wallahi. Ko kwanuka da ake zuwa da musulman da wani musulman, kowa na zuwa yana karɓa. Jama'a, kun je ƙofar malam, kun ga mutane sun jeru jama'a, ko kuma sun zo buƙata ne. Kowa a taimake shi ne, kowa kuma bai fita a banza sai ya bashi. Ina kuɗi ke fitowa? Ina yake samu? Zan gwada muku asirin shi. Asirin shi ne na gaya ma jama'a na ce man nala nala muna. Wanda ya samu Shehu Ibrahim ya samu dukkan abin da yake so, to babanmu ya samu Shehu Ibrahim. Sai Shehu Ibrahim ya ba shi komai.
Na bi, na su. Oh, ka je na da.
Amin, amin. Ya samu Shehu Ibrahim. Sai Ibrahim ce na baka limancin, an baka. An ba shi limanci. Ba zai yarda faɗi kuma na faɗi. Lokacin da kakanmu Imam Abbas ya ce an ce in ba a samu ya sauka ba, ba a samun haɗin kai a ƙasar Ghana. Sai ya ce to na bar limanci don musulmi su haɗa kai. Hankalin kowa ya tashi. Sai Ibrahim yanzu Allah ya tabbata da ya samu labari sai ya tambaya ai haka. Sai Ibrahim ya ce kullu muqaddamin imamun wa laysa kullu imamin muqaddam. Ya ce dukkan muqaddami na ni imami ne.